Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake cewa idan bawa ya rashin lafiya shine yake warkar da shi. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa likulli da'in dawa, ma'ana kowace cuta tana da magani. Ina marabtar 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mikasan TV a cikin wannan shiri mai albarka na Madubin Lafiya. Idan wannan shine karanka na farko da ka shigo, idan ka ji abubuwan da muka tattauna masu fa'idantarwa ne, kar ka manta ka danna subscribing, kai liking, kai sharing, kai comment. Yau za mu tattauna ne akan ciwo wanda ya addabi mutane, za mu iya cewa kaso 70% na mazaje da mata. Wato wannan ciwon shine diabetes, wato ciwon diabetes, ciwon siga. Wannan ciwo matsanancin ciwo ne wanda yake faruwa a yayin da jiki ya kasa samar da sinadari wanda ake ce mawa insulin. Wannan sinadari insulin wanda yake samuwa daga tumburƙuma na mutum, to idan ya kasance tumburƙumar ba ta iya samar da adadi wanda ake da buƙata, ko tana samarwa amma jiki baya karɓarsa sakamakon yawan ɗanyantaka da yayi yawa a jikin, to sai ya kasance ya yi yawa shi ɗanyantaka a jiki, sakamakon dama ita wannan sinadarin insulin ɗin shine yake da alhakin ya ɗumama ɗanyantaka wanda yake na jini, wato na siga wanda yake jikin mutum. So idan ya kasance shi wannan tumburƙumar ta samu matsala, ko ba ta fitar da sinadarin, ko tana fitar da shi adadi kaɗan, ko in ta fitar da shi jiki baya ɗauka, to dole a wannan lokaci za a samu ciwo wanda ake ce mawa diabetes. A taƙaice wannan ciwo gaskiya ba ƙaramin ciwo bane, domin ciwo ne da ya kashe mutane da yawa, ciwo ne da ya jefa rayuwar mutane cikin hatsari da yawa. Domin idan ya ta'azzara sai ya kasance jini baya yawo yanda ya kamata. Wannan ciwo ya kasu gida biyu, akwai wanda ake ce mawa mai kara ɗaya, akwai kuma mai kara biyu. Mai kara ɗaya shine wanda shi mara lafiyan sai dai ma a yi masa allurar insulin ɗin. Idan kuma maganin gargajiya ne, zaka samu mun ce ana shan shi ne duk bayan awa 2 ko duk bayan awa 4, zaka samu muna sa ana shan maganin sosai. Amma wanda suke masu kara na biyu, wanda su ne suka fi yawa, shine daurin muhallin karatunmu. Su wa'innan su suka fi yawa a jikin mutum. Su kuma abin da yake faruwa shine jikin nasu yana samar da wannan sinadari na insulin, amma sai dai ko ya kasance ba ya samar da shi a wadace, sai ya kasance ya yi wa jiki kaɗan, ko kuma ya kasance idan tumburƙumar ta samar da shi wannan sinadari na insulin ɗin, sai ya kasance jikin baya karɓarsa sakamakon ɗanyantaka ya yi yawa a jikin, wanda hakan sai ya bayu ga curuwar sinadari na sukari a cikin jinin mutum, wanda hakan sai ya bayu ga bayyanannun alamomi na ciwon siga. To alamomi da zaka gane cewa kana da ciwon siga, gashi zan ambata maka guda 17 insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alama ta farko shine zaka ringa yawan jin ƙishi, ƙishi wanda yake ya saɓa da na normal tunani na al'ada. So wannan alama ne na cewa kana da ciwon siga, musamman idan ka kai shekara 40. Alama na biyu kuma shine yawan fita fitsari, yawan fita fitsari. Alama na uku shine koyaushe zaka ringa yawan jin gajiya da kuma rashin ƙarfi a jikinka. Alama na huɗu shine dawwamammen jin yunwa. Alama na biyar shine rage ƙiba wanda yake na bazata, ka rasa menene musabbabiyar ragewan ƙiban, ragewan jikin naka. So alama ne na cewar ciwon siga, akwai yiwuwar cewa alaman ciwon siga ne yake bujiro maka. Sannan alama na shida shine idan ka ji ciwo zaka samu ciwon baya warkewa da wuri, shi ma wannan alama ne na ciwon wato siga. Sa'annan kuma mutum zai ringa yawan bayuwa ga zazzaɓi da abin da ya dangance su. Sannan kuma alama na takwas shine zaka samu ganin mutum yana disashewa, baya gani sosai yanda ya kamata. Alama na tara shine, amma shi wa'innan alamomin da muka ambata a farko shine wanda ya fi bujuruwa ga mutane.
Daga alama na taran nan wanda zan ambata, so da yawa sai idan ciwon ya fara tsananta, sai idan ciwon ya fara tsananta. To alama na taran shi ne lalacewar gani, sannan mutum zai fara ganin ciwon daji a ƙafarsa ba gaira ba dalili, ka rasa daga ina ya samu ciwon daji a ƙafa. Alama na 11 shi ne rashin kuzari, wannan alama ne na cewa shi wannan ciwon sigan ya tsananta. Alama na 12 shi ne nau'ikan cututtukan fata wanda suke duk nau'in ciwon daji ne. Alama na 13 shi ne shi wannan ciwon yana ƙara sa hatsarin kamuwa da cututtukan zuciya, wato zai iya sa zuciyar mutum kawai ta buga ko kuma ma ya bayu ga ciwon shanyewar kwiɓi, duka yana bayuwa ga wannan. Idan ciwon ya tsananta tsananta wacce tafi wannan, to sai a fara ganin alamomi kamar wato lalacewar ƙoda, alama na 14 kenan, sannan kuma lalacewar hanyoyin kai saƙon zuciya, wato nerves, sannan kuma za a makance, alama na 16. Sannan kuma za a kai ga dole sai an fara yanke gaɓɓan, ba maganin da za a baka ya warkar da shi wannan ciwon naka. Mene ne yake kawo wannan ciwon na diabetes? Mene ne yake kawo ciwon diabetes? Lallai sanin wannan dalilin samuwar ciwon diabetes ɗin abu ne wanda zai taimaka wa mutane sosai wajen su kiyaye, musamman wanda ya kusanci shekara 40. Musamman wanda ya kusanci shekara 40 ya kamata ya kiyaye alamu abubuwan da suke kawo wannan ciwon na ciwon siga. Idan mutum ya bari yana da ƙiba sosai ko ya bari ya yi nauyi sosai, to yana gabato da samuwar ciwon siga ne a jikin shi. Sannan kuma abu na biyu wanda yake kawo shi wannan ciwon sigan shi ne rashin motsa jiki, rashin motsa jiki. Sannan abu na uku wanda yake taimakawa wajen kawo ciwon siga shi ne wato cin abinci wanda yake za a iya cewa akwai nau'i na, ya ma zan ce, nau'i na biye wa son zuciya da kuma gane-gane, duk abin da ka gani ka ce sai ka ci, musamman wanda suke da ɗabi'a na jini, wato masu ɗabi'ar iska, ko kuma wanda suke da ɗabi'a na ruwa, wato masu ɗabi'ar ruwa. Na'am. To su wa'innan sau da yawa za ka same su suna da ƙiba dama, sau da yawa za ka same su suna da ƙiba. So wannan musamman in dai kana cikin wannan classification ɗin, dole ka guje wa shan nono da shan ruwan sanyi. In ba haka ba, abin da ya shafi abinci wanda zai ƙara taimaka maka wajen kamuwa da ciwon siga, wannan suna a bayyane, kamar misali duk dangi na shinkafa, saboda ita ma tana da ɗabi'ar sanyi da ɗanyantaka, kamar yadda nono yake da sanyi da ɗanyantaka, kamar yadda ruwan sanyi yake da sanyi da ɗanyantaka. Saboda haka da sauran abinci da yawa dole ne mutum ya guje musu wanda suke da ɗabi'ar sanyi da ɗanyantaka. Domin ƙarin bayani dai za a iya kira mu yi cikakken bayani. Sannan wa'innan a taƙaice su ne abubuwan da suke kawo ciwon siga. Duk wani hali wanda zai bayu ga ƙaruwar ɗabi'ar ɗanyantaka ko sanyi a jikinka, to zai iya taimakawa. Misali, kai kenan kullum yawan bacci, ba ka son motsa jiki, kamar dai yadda muka ambata a baya. Muna fata Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu lada a cikin abin da muka faɗa daidai, wanda muka yi kuskure sakamakon ganin kyamara ko wani abu makamancin haka, Allah ya yafe mana. Domin ƙarin bayani za a iya kiran mu a lamba wacce take a gabanka. Mun gode, kar a manta a danna subscribing, a yi liking, a yi sharing, a yi comment. So magani a wani bidiyo na daban ma haɗe da ku, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.